Kuma muna wa'azantuwa. Shi yasa Allah ya kawo mana kissa cikin Alƙur'ani domin ta amfanar da mu. Sai ce wa qala allazi amana, wa qala allazi amana, sai wannan da yake imanin nan wanda ake maganarsa. Me yasa aka ce wa qala allazi amana? Saboda an turo da maganar Fir'auna ko? Domin lokacin da yake bayaninsa, Fir'auna ya turo bayaninsa inda yake cewa ya Hamanu li Sarhan la'alli ablughu al-asbab. To da Fir'auna ya gama wannan wahimtar da mutane, wannan bawan Allah bai haƙura ba. Sai ya ci gaba da cewa wa qala allazi amana, sai wannan da yayi imani sai ya ce ya qaumi, ya ku mutane na, ya ku jama'ata, ya ku kabilata. Domin sai ya qaumi, ina kira su ya ku mutane na, ma'ana ni fa a cikin ku nake, ni dan ku ne, a tare muke, ya ku jama'a, ittabi'uni, ma'ana ku bi ni, ku bi nasiha da nake faɗa muku, ku bi wannan bayanai da nake muku. Ahadikum sabila rashad, zan shiryatar da ku, zan ganar da ku zuwa tafarki na shiriya. Wannan kalmar da ya faɗa ya ce ya qawmi tabi'uni ahadikum sabila rashad, ya faɗi da saboda me? Domin ya nuna maganar Fir'auna da yake cewa ma urikum illa ma ara wa ma ahdikum illa sabila rashad. To kaga abin da Fir'auna ya ce wa ma ahdikum illa sabila rashad. Fir'auna ya ce da mutanensa ba zan shiryatar da ku da komai ba sai dai hanya wanda take shiryayyiya. To shi wannan mutumin yana faɗan abin da yake kishiyar Fir'auna. To shi ma da ya zo sai ce ittabi'uni ahdikum sabila rashad. Ku ba abin da nake gaya muku, ku bi ni a cikin nasihata. Ahadikum, zan shiryatar da ku zuwa hanya ta shiriya, hanya ta Allah ta lami lafiya. Kaga kuma kowa san cewa maganar Fir'auna ta sha bamban da me da maganarsa. To Fir'auna ya ce shi ma yana shiryatar da mutane ne zuwa hanya mafi dacewa. Shi ma wannan bawan Allah ya ce ina shiryatar da su hanya mafi dacewa. To nan mana mai hankali sai ya auna maganar Fir'auna, ya auna maganar wannan bawan Allah, ya gano wanne ne mai gaskiya cikin lamarin. Sai ya ce ya qaumi, sai ce ya ku mutane na, innama hadhihi innama, haka ne ko? A ita ce ayo ko? Yawa, innama hadhihi alhayatud dunya. Hakika wannan fa rayuwa da muke, rayuwar wannan rayuwar duniya mata'u, jin daɗin ta ɗan kaɗan ne. Ma'ana daga cikin abin da zai ice ku biyo ni, zan shirka da ku hanya daidai, to gashi ya ba da bayani. Ya ce ya ku mutane na, innamal hayatud dunya mata'u, cewa rayuwar duniya dai wani ɗan jin daɗi ne wanda zai gushe. Ma'ana rayuwar duniya mata'un ɗan jin daɗi ne, babu dawwama, ba dawwamamme ba ne ba. Amma abin da za a yi a duniya in an mutu za a samu, wannan zama ne dawwamamme, zaman lahira. Zaman duniya ba dawwamamme ba ne ba. A san da bawan Allah ne yake wannan bayani, shekara nawa kenan yanzu? Shekara dubu nawa kenan zamanin Annabi Musa. A sannan yake cewa ce duniyan nan ba matabbata ba ce ba. To kaga su kenan sun tabbata. To yanda fa suka shuɗe ɗin nan, haka mu wata za a ce duba mu nan. Yanda wanda yayi wannan bayani, Allah ya sauko da ayar bayan shi dubbannan abin nan, kuma wanda aka sauka musu da ayar su ma ba sa nan. Mu ma yanzu mun zo muna kanta, mu ma wata ran ba ma nan. To amma ba wai baka nan ne matsalar ba, idan ka bar duniya to ina ne gidanka? Dama shi ne abin. In ka bar duniya ina ne gidanka? Domin duk wanda ya zo duniya to in ya mutu to cikin biyu zai sami gida ɗaya, in ma gidan rahama, in ma gidan azaba. Ya ake samun gidan rahama? Shine zaman da kai a duniya, a shekarun da Allah ya baka, lokacin da Allah ya baka na duniya, Da shi za ka yi ƙoƙari ka ga ka sami gidan rahama, ka kauce gidan azaba. Ita duniya ba wai gida ne kawai da mutum zai zo ita fafutukar neman abinci, fafutukar neman kaza, fafutukar neman kaza, ya manta da lahira ba. A'a, duniya gida ne da ake shirya, ake tanadi, ake guzurin in an mutu don a sami gidan rahama. Shine abin da wa'azin wannan bawan Allah yake faɗa. Duk wanda rayuwarsa ta duniya ta shagaltar da shi gaba da lahira, to ya zo duniya a banza, ya zo duniya a asara, gwanda ma Allah bai halicce shi ba. Idan ka zo sha'anin rayuwa wani abu ya ɗauke hankalinka, neman girma ya ɗauke hankalinka, tara kuɗi ya ɗauke hankalinka, neman mulki ya ɗauke hankalinka, abin nan a sharholiya ya ɗebe hankalinka, more rayuwa ya ɗauke hankalinka, ba ka yi tanadin lahira ba, to wannan gwanda Allah bai halice ka ba. Shi ne mai ya qawmi inna ma hadhihi alhayatu dunya mata. Ya ku mutane na, hakika wannan rayuwar duniya jin daɗi, wani ɗan jin daɗi ne, ba dawwamamme ba. Wa innal akhirata, hakika gidan lahira, hakika lahira hiya darul qarar, shine gida matabbaci wanda yake in an je ba zai kare ba, in baka dawwama a ni'ima, in baka dawwama a azaba. Amma gidan duniya ko ana dawwama a azaba, ana dawwama a ni'ima, to a lahira ana dawwama a azaba, ana dawwama a ni'ima. Shi ke cewa rayuwar duniya shi ne ai aka kawo misali a cikin hadisi ko cewa da za a ɗauki wanda ya fi kowa jin daɗi, da za a ɗauki wanda ya fi kowa jin daɗi a duniya, ya fi kowa jin daɗi, a tsoma shi a wajen jahannama, a tsoma shi a ɗauko shi kawai, a ce da shi ka taɓa jin daɗi a duniya? Ta ce shi bai taɓa jin daɗi ba. Kawai a tsoma shi a ɗauke shi haka, kamar yadda yake abin nan, kamar ka tsoma abu ka cire haka. To a ce wanda ya fi kowa jin daɗi a duniya, a ɗauko shi a tsoma shi a wajen jahannama, a irin a sa shi, ba a sa shi a ajiye shi ba, a sa shi a fito da shi haka, yanda zai ji ta. An ce ka taɓa jin daɗi da shi tun da Allah ya halicce bai san wani abu jin daɗi ba. To ina ga wanda kuma za a dawoma zai iya dawoma a can kuma. Ina kuma ga wanda ya zo duniya kullum jin daɗi yake nema bai samu ba, kullum a wahala yake sai ya nemi jin daɗin, kuma wannan abin ya shagaltar da shi ya abin da zai samu jin daɗin lahira. Kaga wannan ya bi babu kenan ko? Allah ya kiyashe mu, Allah ka ba mu hankali, Allah ka ba mu imani. Yace wa innal akhirata, haqiqa lahira hiya darul qarar, shine gida madawwami, wanda shine wanda yake ba zai kare ba. Ma'ana gidan lahira ko aljanna, gidan lahira ko wuta. To a nan kuma sai yi bayanin to wai ya ake samun gidan rahama da gidan azaba. Ta ce man amila sayyi'atan, wanda ya aikata wani mummuna, wani aiki mara kyau wanda Allah baya so, fala yujza, ba za a yi masa sakamako ba illa mislaha, sai kwatankwacin wannan aikin da ya yi. Ma'ana idan hukumar da Allah za a yi masa a lahira gwargwadon aikin da ya yi ne kawai, ba za a ninninka masa ba, saboda Allah karamcinsa baya ninka mummuna, Allah kyakkyawa yake ninkawa, domin sunan Allah alkarimu, mai karamci, ka zo da kaɗan ya baka mai yawa. Shi ne ce wa man amila salihan, wanda kuma yi aiki na ƙwarai, min zakarin aw unsa, daga namiji ne ko mace, kowanne a ciki, namiji ne ya aiki na ƙwarai za a ba shi ladansa cikakke, mace ce ta yi aiki na ƙwarai za a ba ta ladanta cikakke. Amma ya ce wa huwa mu'minun, amma da sharaɗin yana mumin. Me yasa aka ce sharaɗi? Domin nan za a faɗi gidan aljanna ne, domin shi aiki na ƙwarai da shi ake samun aljanna, amma kuma shi da sharaɗin imani, shi da sharaɗin imani. Mutum yana da imani, yana da musulunci, yana da imani, ya yarda da Allah, ya yarda da manzon Allah, Ya yarda da rukunan musulunci, ya yarda da rukunan imani, ya je yana mai kadaita Allah. To wannan shine wa huwa mu'minun, halin kasancewarsa yana mumini. To in ya aiki na ƙwarai yana mumini, to fa ulaika, to waɗannan yadkhuluna aljannata, su ne za su shiga aljanna. Ko abin nan, yudkhaluna aljannata, su ne waɗanda za a shigar da su aljanna. To ga inda ake samun aljanna, imani da aiki na ƙwarai. Kaga wannan bawan Allah, kai daga jin wannan wa'azin da yake yi, lalle ya daɗe yana jin wa'azin Annabi Musa, ya daɗe yana kuma yana da ganewa, yana da ƙwaƙwalwa, yana da hazzi a cikin ilimin da Allah yake ba wa annabawa. Ya ji wa'azin Annabi Musa, shi ma ya zama babban shehi, domin ba shehi ba wani ko ba zai maka wannan wa'azi. Ai sai shehi, sai babban malami, sai liman. Wannan irin huɗu ba haka ya san cewa man amila sayyi'atan fala yujza illa mislaha. Kuma sannan kuma nan da ya kawo man amila sayyi'atan, bai ce wanda ya mummunan aiki zai shiga wuta ba. Sai shi a wanda ya mummunan aiki za a yi masa sakamako da mummunan aiki kawai shi kenan. Amma shi wanda ya yi aiki na ƙwarai, sai shi kuma yana mumini. Kaga wannan ai abin da khatibi ne, ina mumini. To wannan su ne wanda za a shiga da su aljanna. Kuma wannan ba Fir'auna yake wa bayani da su da mutanensa su gane. Sai ce kuma ce yurzaquna fiha, ya ce kuma za a dinga azurta su a cikin ta. Kuma na kaga ne cewa ma amila salihan min zakarin aw unsa, ba a ce za a yi musu sakamako ba, ce a yurzaquna fiha, za a dinga azurta su fiha a cikin ta bi gairi hisabi, ba da hisabi ba, ma'ana ba da gwargwadon abin da suka yi ba, a'a, abin da za a ba su ya ninninka abin da suka yi. Sakamakon wanda suke mummunan aiki an musu sakayya kwatankwacin mummuna, amma wanda ya yi na ƙwarai shi kuma ninka masa aka yi. Shi yasa babu wanda ya ci riba irin wanda ya bi Allah. Ka ba Allah, dan abin da ka bi an ninninka maka. Wanda kuma bai ba Allah ba kuma bai samu wannan tagomashi din ba, bai samu tagomashin nan ba. Sai ce yurzaquna, za a azurta su fiha a cikin aljanna bi gairi hisab, ba da wani gwargwado na sakamako ba, domin abin da suka yi za a dinga ninninka musu gwargwadon imaninsu, gwargwadon ikhlasinsu. Allah ya gane da mu. Bismillahir Rahman.
Karan Allah, dukkan aiki in dai babu imani ba shi da amfani.
A duk amfaninsa cikin magana mashahuriya, amfanin kyakkyawan aiki ba imani shine Allah yana yi maka sakayya a duniya, amma a lahira babu. Wasu malaman suna cewa yana iya amfani a lahira, Allah ya sassauta wa bawa azaba, amma ya shiga aljanna ba zai shiga ba. Mutumin da bai imani da Allah da ranar lahira ba, ya zo kuma yana yi iyayensa biyayya, to aiki yayi mai kyau, Allah yana iya saka masa a duniya, Allah ya masa baiwa a duniya, Allah ya ije masa wani sharri a duniya sakamakon wannan, amma aljanna ba zai shige ta ba. Wasu suka ce kuma yana iya samun sassaucin azaba a wajen Allah, amma dai gidan wuta shine gidansa. Shi na da shi wa qadimna ila ma amilu min amalin faj'alnahu haba'an